ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 11 ga watan Rabi'in Sani, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1446, wanda ya daidai da 14 ga watan 10 shekara ta 2024 miladiya. Lokaci ne da muke karatun littafin Matanin Risala na Abdullahi ibn Abi Zaid Qairawani a wannan masallaci Masjidi Umar da ke nan PW a Kubwa, birnin tarayyar Abuja. A satin da ya wuce ina ga mun kai ƙarshen babi sifatul wudu'i ko? Yau za mu tashi babun fil gusuli ko? An gan wajen shafi na 18. To wannan babi zai mana bayani ne akan abin da ya shafi wanka. Kun ga yadda ya faro mana, bayan ya faro da aƙida, da ya gama babukan aƙida sai ya shiga mana babin tsarki. To kun ga karatun da muka yi a baya da tsarkin ruwa, inna lillahi wa da tsarkin ruwa da kuma tsarkin abin nan jiki da wuri duk muka karanto, ya sa alwala a cikin babin tsarki. To yau kuma zai yi bayani akan abin da ya shafi tsarki na wanka. Mai lalace ba ko? To, Allah ya kiyaye. Muna fahimta ko? To, dama abin da ake kira a tsuhuru shine tsarki. Wato in an ce ɗahara a Hausa, galibi in mutum ya je bayan gida ko fitsari ko ba haya sai a ce wane ya yi ɗahara. To amma kalman ɗahara ita ce da luga ma'anan tsarki. To tsarkin nan kuma in ya zo a ta fuskan shari'a, wato ana kiran wannan tsarki na bayan gida in an je fitsari ko ba haya ana kiran shi ɗahara. Sannan alwala ana kiran shi ɗahara. Wankan janaba, wankan haila duk suna babi ne na ɗahara. Shi yasa za ku ga a cikin littafin sai amfani da kalman ɗahara. An gane ai? Idan muka karanta muka je wata gaba, to wataƙila za mu tsaya sai mu aikata wankan a aikace, mu nuna ta a aikace. Na yana ga kaman zai sai mu fahimci abin da muka karanta da kyau, kamar yadda muka yi na alwala ko? Malai ce amma tsuhur, amma yin tsarki, fa huwa min aljanabati wa min alhaidati wan nifasi sawa. Yace amma shi tsarki da ake yi na wanka ana yi ne daga wankan janaba da kuma wankan haila da wankan biki. Biki shine wankan haihuwa. To ya ce sawa'un, duka ɗaya ne. An gane ai? Wato kusan siffar wankan duka iri ɗaya ne, sai dai niyya ne yake bambanta su, sai ɗan wasu abubuwa ‘yan kaɗan da ba a rasawa. Haka kuma yana nuna mana cewa wato ana yin wanka saboda janaba, ana yin wanka saboda haila, ana yin wanka kuma saboda jinin haihuwa. Mun fahimta ai? To kafin mu je mu shiga yadda ake wankan, ya kamata mu yi bayanin waɗannan abubuwa ɗaya bayan ɗaya. Abin da ake nufi da janaba shine abin da ya jawo mutum Ya fidda maniyi ta hanyar jin daɗi. To hanyar da ake samun janaba galibi hanya biyu ce. Mun karanta a ƙawa'idi ko? An ce idan mutum ya yi wasa da mace ko ya ji daɗi ko kaza ko kaza, ya ce ko a bacci ko a mafarki, to idan ko a faɗake ko shine ko a bacci shine mafarki ko kuma a faɗake. In a faɗake ne ya kasancewa mutum ya kwanta da iyalinsa. To shi idan mutum ƙa'idar yadda ya zo a sunna, idan har mutum ya kwanta da matarsa, idan iyakan kaciyansa ya wuce cikin farjinta, to shi kenan wanka ya wajaba masa. A riwayar da ta zo a riwayar Muslim, ko da ya yi mani ko bai yi ba zai yi wanka. Ina ta an gane, domin wasu sukan ɗauka yin maniyin shi ke sa wanka, ba shi ba ne, a wankan ibada ce. Shi ne ya ce, izaltakal khitanu khitana fakad wajabal gusulu. Sai ya ƙara ya yi ziyada a riwayar Muslim ya ce wa illam yunzil. Ya ce idan kan kaciya da kan kaciya suka haɗu, shine kan kaciyan namiji ya wuce cikin farjin mace, to ya ce wanka ta wajaba. Sai ce wa illam yunzil, ko da bai yi maniyi ba. Hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu shine ta hanyar mafarki. Mutum ya yi mafarki yana saduwa da mace, to shi kuma wannan ba a yin wanka har sai in ya tashi ya ga ya zubar da maniyi. Amma ya yi mafarki bai zubar da maniyi ba, babu wanka a kansa, saɓanin saduwa ta haƙiƙa. Mun gane bambancin ko? To hakan nan ita ma mace yadda yake wajabta ma miji wanka, to ita ma haka yake wajabta mata yin me? Yin wanka. Kuma wannan wankan an tsara shi ne a shari'a, shine mutum ya sadu da matarsa ta sunna. To da za a samu mutum fasiki ya je ya yi zina, to ba zai ce dan zina ne ya yi babu wankan ba, ko zina mutum ya yi sai ya yi wankan. Ina ta an gane ai. To idan mutum ya yi mafarki kuma shi ba baya yin wanka sai ya ga ruwa, kamar yadda muka karanta a Ishmawi ko, cewan idan mutum ya farka ya ga ruwa ya fito masa na mani to zai wanka, idan babu ruwa babu wanka. Ɓangaren mafarki kenan. To wannan shine janaba. Amma malamai sun tattauna menene hukuncin mutum da ya fitar da maniyi ba ta hanyar jin daɗi ba, akwai wanka a kan shi ko babu? Shine misali a daki mutum har ya fitar da maniyi, ko wata wahala ta sa maniyi ya fito masa. To malamai suka ce babu wanka a kansa, domin shi ƙa'idan wankan shine wanda kuka karanta a ƙawa'idi ko? An ce fitan mani sai aka ce billazzati, wato duk hanyar da mani ya fita ba ta hanyar jin daɗi ba, ta hanyar wahala da azaba, to bai wajabta wanka. Ina ta an gane. Sai abin da ya shafi haila. Shi kuma haila shine jinin da yake fitowa wa mata daga lokacin da suka balaga. Wayannan bayanan ana yin su ne saboda dole a yi su, saboda tunda ana ɗauka abin yana zuwa inda baka san ma zai je ba. Sannan muna da mata da yawa da ba su san wankan nan ba, hakan nan akwai 'yan mata da yawa da sun taso, saboda yawanci wasu yanzu ba su damu da harkan zuwa islamiyya ba. Masu zuwa islamiyyan ma za ka ga ba a koya musu irin wayannan abubuwa na ibada mafi yawa sai kaɗan. Galibi karatun ƙur'ani kawai aka sa gaba, in sun iya ƙira'a shi kenan. So ba su san wayannan abubuwan, shi yasa muke yin wayannan maganan dalla dalla, domin ana koyon addini babu maganan kunya ciki. Dole a faɗi yadda kowa zai fahimta domin ya yi ibadansa da kyau. Ina tan gane. Shi yasa wasu kalmomi da nake faɗa kila zaka ga bai kamata a ce ana furta su haka ba, to haka za a yi haƙuri kawai a fahimta shine ake buƙata. Ina ta an fahimta. To idan mace ta fara haila, haila shine wani jini da yake fitowa mata a gabansu, wanda adatan haka haka abun yake, al'ada ce. Kuma a ɓangaren ɗibbo an gano cewan yin al'ada ɗin yana ƙara wa matan lafiya. Shi.
Yasa zaka ga wanda take al'ada duk wata, zaka ga tafi lafiya akan wanda kila zaka ga tana da laluran wata tana yin wata 3, wata 6 sannan ta yi al'ada. Ana samu amma nadiran ɗan kaɗan. To irin wannan jinin idan ya zo ma mace, to yana ɗauke da hukunce-hukunce. Tunda muna maganan wanka ɗaya ne daga cikin hukuncin, to za mu ɗan dinga sa hukunce-hukuncen da suka zamo dole suna haɗe da su. Daga cikin hukunce-hukuncen ita haila, to mace za ta bar yin sallah a lokacin da jinin ya zo mata. Haka kuma in lokacin azumi ne ba za ta yi azumi ba. To amma za ta rama azumin, ba za ta rama sallah ba. Allah ya ɗauke mata sallah. Ina ta an gane. Ba inda aka ɗauke mutum sallah sai a wannan wajen ko? Yawwa, ko a yaƙi an ce ku yi sallah. Amma kun ga ita an ɗauke mata, kuma ba a ce ta biya ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mata suna da ƙarancin addini da ƙarancin hankali. Sai suka tambaya menene ƙarancin addininsu? Ya ce idan kuna haila ai kuna barin sallah, kuna barin azumi. To kaga wannan falalar sallan ba ku same ta ba, kun ga kun samu na ƙasa a ciki, ko ba haka ba? To amma za su rama azumi, ina ta an gane, za su rama azumi gwargwadon kwanaki. Sai kuma yawan kwanakin haila. Galibi littattafanmu na masabar Malikiya za ku ga sun ce mafi yawan kwanakin kwana 15 ne, amma malaman sunna sun fi tabbatar da kwana 7. Hikiman sanin mafi yawan kwanakin, domin akwai jinin haila, akwai jinin istihada. To shi jinin haila ba ciwo ba ne, halitta ce, kamar wani abu ne da Allah ya mamatan in sun yi shi su ƙara samun lafiya da nasuwa. Amma shi idan jinin istihada ne, to shi kuma wannan jinin ciwo ne. To ya ake bambance haila da istihada? To shine galibi an san kwanakin haila, an san kalan jinin haila baki ne galiban. To lokacin da aka ga jinin ya canja bayan ya cika kwanakinsa ya ci gaba, to wannan ba haila ba ne. Domin me? Domin kada mace ta ga jini ya zo, jinin hailan ya ɗauke, jinin ciwo ne ya biyo baya ya zo mata, sai ta bar yin sallah alhalin ta ɗauka tana haila ne. To shi yasa malaman fikihu suka ce kwana 15, idan jinin bai ainihin tsaya ba, to ta yi wanka, ta yi azumi, ta yi sallah. Sannan mace in tana haila haramun ne mijinta ya sadu da ita, sai ta ainihin ɗauke hailan ya ɗauke. Saɓanin da aka yi, in hailan ya ɗauke zai iya saduwa da ita ko sai ta yi wanka. Wannan malamai sun tattauna matsala da yawa a kai dangane da saɓani, wanne ya fi, wanne ne daidai. Amma dai abin da ya fi, ta yi wanka shi ya fi. Ina fata an gane. To sannan idan ya yi kwana 15, to sai ta yi wanka, sai ta ci gaba da ibadanta. Amma abin da ya tabbata a sunna kwana 7 ne. Ina ta an gane. Mun yi tattauna wannan matsalan kusan shekara 20 da suka wuce lokacin da muke karatun Bulugul Maram a masallacin 313 akan me mafi yawan kwanakin haila. Maganan da tafi inganci a sunna shine kwana 7. Idan mace ta wuce kwana 7, to sai ta yi alwala, ai ta yi wanka, ta ci gaba da ibadanta, sai ta nemi magani. An gane ai? To sannan ana samun rikici wajen jinin haila da yawa. Wasu ciwo yakan jawo, amma yanzu an fi samun matsala saboda yawancin mata za ka ga suna shan magunguna don maganan ɗaukan ciki, maganan family planning, ko su ce maka tazaran haifuwa, ko ma me da suka kira shi. To galibin wa'annan magungunan suna da side effect. Wannan kuma yana faɗi ne don ‘yan uwana almajirai. So da yawa mata za su maka fatawa, wataƙila abin da ka karanta a cikin littafi ko dan ɗabi'i na Usaimin, ko abin da ka karanta a risala ko Iziya, kana ta ba da fatawa da shi alhalin an tashi daga wajen. Daga idan an ma mace ta maka fatawa akan rikicin jinin hailanta, to dole ne sai ka yi mata tambayoyi. To nan ne za ka iya gane me matsayin hailanta. Wani jinin zai dinga rikice mata, wani ya yi kwana 2 ya sake dawowa ya yanke, Wani ya yanke awa 3, awa kaza, ya sake dawowa, wani kuma ya zo ya yi ɗan ɗigo kaɗan ya sake tsayawa. Rikicin yana da yawa, mu da muke karantarwa mun fi sanin wannan matsalan saboda yawan tambayoyi da ake a kai. To ina ba da shawarar yawancin wanda ake musu tambaya game da jinin haila su yi tambaya ma matan kafin su ba su fatawa. Ba kawai da an ce haila na kaza kaza sai ka ɗauki abin da ka karanta ɗin nan ka ba da fatawa ba, a'a, ka tambaye ta tukunna, ka fahimci da kyau yaya jinin yake mata wasa. Sannan ka tambaye ta shin ta yi wani allura ko magani irin na wannan na family planning ko tazara ko meye. Idan ta ce tana sha, to wani lokaci side effect ne na maganin, dole ne sai ta koma ga likita ya ba ta magani. Ina ta gane. Mun taɓa yi da wani haka, ina ji na sha ba da labarin nan. Matar shi shekara 2 jini ya ki tsayawa. Ya zo ya same ni, yana zuwa yana zaman karatu haka. Kun san sai matsala ta samu wasu suke zaman karatu. Yana zuwa yana zaman karatu har muka saba, har sai ya zo ya mun fatawa. Ya ce gashi gashi, ne ce to ya nemi magani da sauransu, ya ce wallahi duk ya nema da sauransu, amma har yanzu dai ba a dace ba. Sai na ce to ya mata tambaya, tana shan irin wayannan magungunan asibiti? Ta ce ba ta sha. Shine na ce to ya samo zuma mai kyau, ya samo zuma, na zo na haɗa mishi magani, na yi addu'o'i da taimakon Allah, sati ɗaya sai jinin ya tsaya. Ba a kai wata ɗaya ba sai ya zo ya ce abokin shi ma na fuskantar irin wannan matsala. Na ce a ni ba mai ba da magani ba ne. Yawwa. Na ce gaskiya ba na ba da magani. Yawwa, ni duk karatun da na yi na yi ne don in karantar, shi kenan. Sai ya matsa dai, sai na ce to ya gaya ma abokin shi ya je ya tambaye matar shi tana shan wayannan magungunan. Ya je ya ce tambaye ta, ta ce ita ba ta shan wani magani. Na ce to ya gaya mishi za mu je gidan, ina son ma matan tambayoyi. Ya gaya ma abokin shi, muka je, gani ga shi ga abokin shi ga matar, ta zo ta zauna. Ina zaune a kujera, na fara mata tambayoyi, na fara mata tambayoyi, har na zo kanto ya matsalan asibiti da kika je haifuwa ko da kika haifu ko kaza. Sai ta dokar da kai, sai ta ce eh, lokacin da na haifi yarinyan nan na yi allura saboda kar in sake ɗaukan ciki da wuri. Na ce to ha gani. Ya tashi da faɗa, to shi ne na tambaye ki baki gaya mun ba fa fa fa. Na ce a'a, yi haƙuri. Ce ka san da malami da likita, shi yasa ake son su zama su fi kowa tsoron Allah, saboda mutane suna ba su amana. Dan mutum bai da lafiya je gaban likita sai ga kaman shine mai ba da lafiya, sai in ya san Allah. Haka kuma in ka je gaban malami galibi zaka ga kaman duk matsalarka da ka faɗe ta zaka warke. To sai na ce mishi ya haƙuri. Na ce to yanzu a koma gurin wannan likitan da ya bata allura, a gaya mata ga jini ya yanke mata ya kiya tsaya tun lokacin nan har yanzu. Da suka koma suka gaya likitan ya ba su wani magani, shikenan sai jinin ya tsaya. Yanzu kaga da baka ba abu wannan hanyoyin ba sai ta wahala, ta yi ta wahala, a yi ta wahal da masu fatawa. Ina ta mun gane da kyau. So da haka sai a kula. Ko matarka ce kaga take da matsala, to ka yi irin waɗannan binciken kafin kar a yi ta wahal da kai, ka je kai ta kashe maganin da ba shi zaka kana sayan magani ko kana kashe kuɗi a magani abin da ba shi ba ne ba. Saboda su matan wani lokaci suna ɓoye wa mazajensu su yi abu, musamman sun fahimci mijin shi bai damu ba, yana son ya haihu, ita kuma tana shan wahala, ba ta son haihuwan, ta gaji ta wahala da yawa, sai ta je ta yi a ɓoye ba ta gaya wa mijin ba. Amma babu laifi a yi shawara kuma a dubi meye illan da ya sa za ta yi. Ina ba ta an gane, in akwai illa babu laifi, amma in babu illa to a haƙura. Ina fata an gane. Allah ya sa mu dace. To wannan ɓangaren haila kenan. Sai ɓangaren nifasi, shine jinin haihuwa. Idan mace ta haifu, jinin da zai biyo baya, to wannan shine jinin haihuwa. Amma malamai sun tattauna shin mace lokacin da take naguda sai jini jini ya fara fito mata, wannan jinin yana daga cikin jinin da zai hana sallah ko sai bayan ta haifu? Ina ta gane. To wannan jinin yana daga cikin jinin da zai hana sallah.
Lokacin da take naguda ta fara ganin jini-jini, to wannan jinin sai ta bar sallah. Dalili kuwa, ai yanzu haifuwan ne ya jawo mata wannan nagudan jini-jini din, don haka yana daga cikin jinin haihuwa. Ina tan gane. To shi kuma a mashabar Malikiya sun ce mafi yawan kwanansa kwana 60 ne. Idan ya kai kwana 60 bai ɗauke ba, to sai ta yi wanka. Amma abin da ya zo a sunna ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama shine kwana 40, shi ya fi inganci. Idan ta yi kwana 40 jini bai tsaya ba, sai ta yi wanka ta ci gaba da ibada. An fahimci wannan? Sannan hukunce-hukuncen haila da jinin haifuwa duka hukunce-hukuncen ɗaya ne. Za ta bar yin sallah, za ta bar azumi, amma za ta rama azumi, ko mijinta ba zai sadu da ita ba a lokacin da take cikin jinin haihuwa. Mun fahimci wannan ko? To wannan shine kaɗan daga cikin ainihin hukunce-hukuncensu, wanda su ne major ones da ya kamata kowa ya sani. Ya san cewa akwai adadin kwanakin, sannan kuma ya san cewa ba ta yin sallah, sannan ya san ba ta yin azumi, kuma ya san za ta rama azumi amma ba za ta rama sallah ba, sannan ya san cewa ba zai sadu da ita a wannan lokacin ba, haramun ne. Ina ta gane. To sai mu je ko? To wajen azumi kuma, wannan kuma ba na son in shige shi don topic ne mai zaman kanshi, amma dai yana da ɗan alaka. An ce mai aifuwa ba za ta yi azumi ba kamar me? Kamar mai haila ko? To ita rashin azuminta yana kasuwa kashi biyu. Akwai wanda za ta bar yin azumi don jinin bai tsaya ba, an gane ai? To akwai kuma wanda za ta bar jini aifuwan jinin ya tsaya, amma ba za ta yi azumin ba saboda me? Saboda ainihin tana tsoron abin da take shayarwa ko tana tsoron kanta. Wataƙila tana shayarwa yunwa zai mata illan da zai zamo akwai matsala, ko kuma tana shayarwa yaron ba zai samu nono ba, tana ji mishi tsoro. To kaga da mai ciki da mai shayarwa daga cikin fatawowi akwai cewa me ta sha azumi ko? Sai dai hukunce-hukunce ne ba za mu zo kansu ba, mun faffaɗe su a baya da yawa a wasu muhadarori da muka yi. Mun yi wannan muhadara a masallacin Gwarinpa na 41 san 41 Christian, sannan mun yi shi a nan masallacin Ibn Abbas na can NPA quarters shekara kamar 2 da suka wuce. Mun tattauna matsalolin sosai. So kila za mu yayi mu sake tura mutane a ɗan sake binsa. To akwai wadda suka ce a rama, akwai wadda suka ce za ta yi mene, za ta ciyar, akwai wanda suka ce a ta rama ta ciyar, akwai wanda suka ce ba komai akan ta. To duk wannan magana ne kuma shi ɓangaren in an zo tattauna ɓangaren matsalan azumi. Amma dai ana son a gaya maka ne, idan ta bar azumi ne saboda jinin haila, na ta gane, to za ta rama. Amma in ta bari ne saboda tsoron cikinta ko abin da ke cikinta ko abin da take shayarwa ko don kanta, to wannan shine yake ɗauke da wa'ancan hukunce-hukunce hudun gwargwado yadda malamai suka yi saɓani a kansa. Ina wata mun fahimci wannan ko? To sai mu je karatun. Sai mala ya ce fa in iktisira al-mutatahhiru alal ghusli duna al-wudu'i ajza'ahu. Idan mutum ya takaita, mai yin tsarki ya takaita akan wanka ba tare da yayi alwala ba, to ya isa masa wankan tayi. An gane ai? Domin a cikin wankan akwai alwala. To da mutum zai yi wankan bai yi alwala ba, to me ya kamata? Wankan ta yi ko ba ta yi ba? Shine mala ya ce wankan ta yi ko da bai yi alwala. To kun ga nan zai buƙatar da mu mu yi ta a aikace kafin mu ci gaba da karatun don a fahimta ko? To na farko yadda ake wankan, mutum ya zai wanke hannunsa sau uku, to zai ɗebi ruwa ya wanke daga kan cibinsa, an gane ai, zuwa ƙasa, shine ya yi tsarki. To idan ya yi tsarkin nan, to daga nan sai ya yi mai, sai ya alwala, irin alwalan da ake yi ta sallah. An gane ai? Idan ya yi alwala irin alwalan sallah, to zai ɗebi ruwa zai zuba a kan shi haka, ya wanke.
Ya ɗiba ya zuba sau uku yana wankewa. Sannan ya ɗebi ruwa ya wanke gefen dama nan daga nan har ƙasa sau uku, gaba da baya ya cuccuɗa. Sannan nan ma ya ɗiba gefe da gefe wanke nan, gefen hagu shi ma sau uku, gaba da baya har ƙasa ya cuccuɗa. Shikenan wankan. To wannan alwalan da aka ce in mutum ya yi tsarki ya wanke daga cibi zuwa ƙasa, idan bai yi ta ba kawai sai ya wanke kai, ya wanke gefen nan, ya wanke gefen nan, shine abin da mala yake gaya mana a nan, wankan ya yi. An gane? To amma me ya kamata? Yana so ya cika samun ƙa'ida ta sunna da ladan, shine saka wankan alwalan a ciki. Da ya wanke cibi zuwa nan, sai ya alwala irin alwalan sallah, sannan sai wanke kai so uku, sannan ya wanke gefen dama, sannan ya wanke gefen hagu. Shikenan, ba wahala aiko. To malamai eh wasu malamai suna cewa daga cibi zuwa gwiwa. An gane ai? Amma abin da ake so kawai ya wanke daga cibinsa zuwa kasa. Eh, tsarki ne wannan suka ce, shi yasa suka ce ya tsaya gwiwa. Amma babu wani dalili da ya nuna cewa ya tsaya gwiwa. Kawai in ya wanke ya yi tsarki mai kyau daga cibi zuwa kasa. In ya tashi kuma sai ya yi alwala irin alwalar mai sallah, sai kuma ya zuba ruwa ya wanke kansa sau uku. Za mu zo a cikin karatun za ka ga yadda za a cuccuɗa kai in mutum yana da gashi da kuma mace da sauransu. To in mutum ya yi wannan sai ya wanke gefen dama zuwa kasa, sai ya wanke gefen hagu. Mun fahimci wannan ko? Shine ya ce to idan mai yin tsarki, mai yadda zai wanka kenan, bai yi alwalar ba, wankan ta yi. Mun fahimci wannan? To kenan malamai suka ce yanzu ina hukuncin mutum yana da shawa, sai ya zo ya yi niyan wanka, sai ya buɗe shawan ya zuba jikinsa duka, ya cuccuɗa jikinsa har kasa. Wankan ta yi ko ba ta yi ba? An gane ai? Magana da tafi inganci, wankan ta yi. An gane ai? Sai dai ne ya rasa wasu lada na sunna, wato ya rage ladan wankan, amma wankan ta yi. Me ya rage ladan? Shine kaga yadda zai fara ya tsarki daga nan zuwa kasa, ya zo kuma ya yi alwala, ya zo ya wanke kai so uku, sannan ya zo ya wanke gefen nan, kaga duk wayannan kaman bai bi wayannan abin nan ba. Ko da yake a shawan yana iya haka aiko, amma dai bai yi abin yanda ya kamata ba, amma wankan ta yi. Dama abin da ake so niyya, kaga shine mahallin aiki gaba ɗaya. Sannan tamimul jasadi bil ma'i, ya tabbatar ko ina ruwa ya taɓa. To ya sako shawan nan duk ko ina ruwa ya taɓa, ya sannan ya cuccuɗa cuccuɗa, wannan shine yake tabbatar da ruwa ya shiga ko ina. To malamai sun tabbatar da wankan ta yi. Na ta an gane wannan da kyau. To Allah ya sa mu dace.
Malam, ai kamar shiga gulbi na ko?
Eh, kaman shiga gulbi. Ai mun kawo shawa ne saboda nan birni ne ai. Kun ji ya ce wai kaman shiga gulbi. Yanzu ka samu yaro ɗan shekara 20 a Abuja bai san gulbi ba. Ya sauka ne? To ai ma ban gani ba, bari in sa shi a nan yadda zai tsaya da kyau. An fahimta ai? Gulbi shine me? Kududdufi? An gane ai? Da shine ai ko littattafan mun zaka ga an ce da mutum zai nutse a cike ya cuccuɗa jikin shi da niyyar wanka ta yi. Sai kaga shine daidai da shawa a nan ko? Yawwa. To sannan malamai, akwai malaman da suke kawo wata magana ta cewa wai idan mutum yana wanka bayan ya yi tsarki, ba an ce zai alwala ba, to lokacin da ya zo wanke jikinsa ɗin nan, idan ya taɓa al'auransa, to wannan alwalan ba za ta yi sallah ba, sai ya sake alwala. Akwai malaman da suke faɗin haka, amma ba haka ba ne. An gane? Shi taɓa al'auran nan ya kasu kashe biyu. Akwai masul am, akwai masul khas. Duka wayannan karatuttuka mun yi su da daɗewa, ila ma shi ne zai iya tuna su duk lokacin duk da shi aka yi karatuttuka. Domin hadisi ya zo ce hadisin Busra, wannan kuma hadisin Aliyu bin Talq, kuma dukkan hadisin rawahul khamsa, kuma duka sun inganta.
An tambaye annabi, mutum ya alwala ya taɓa al'auransa, sai annabi ya ce ya sake alwala. A wani hadisin kuma sai ya ce me? Sai ya ce ainihin ai al'auransa ma ɓangare ne na jikinsa. Kenan in ya taɓa kamar yadda zai taɓa sauran jikinsa ne, babu alwala. To kun ga kaman akwai me contradiction. To amma ƙa'ida ta malaman hadisi, idan suka ga hadisi haka akwai ƙa'idan da suke bi. Ko a yi jam'in hadisan a yi aiki duka da su, ko kuma a ainihin duba nasiku wal mansukh, wanne ya fara zuwa sannan wanne ne ya biyo, sai a ce to da na ƙarshen za a yi aiki, ya shafe hukuncin na farko. In ba a gano tarihin ba sai a zo a yi tarjihi. Tarjihin kuma ana yi ne da ilimi. Ba na son shiga ilmomin ne, na gama lokaci a har an kira sallar isha. Za a yi tarjihi, akwai ƙa'idodin da malamai suke bi na ilimi su yi tarjihi. In mutum bai gano ba sai yi tawakkufi, ya ci gaba da bincike har sai ya gano. Wannan shine yadda ahli sunna suke, ba a cewa to tunda dai abun akwai karo kawai a jefar da shi, a'a. To Hamid al-Faqih da ya dan takiki haka mabulugul maram yayi jam'in su, sai ya ce shafan nan kala biyu ce. Yace idan mutum ya taɓa jikinsa ko ya ji kaikayi ya sosa jikinsa, to haka idan ya ji kaikayi akan al'auransa ya ɗan sosa ko ya taɓa haka kamar yadda ya taɓa jikinsa, to babu alwala. Shine wancan hadisin da annabi ya ce ai kaman ɓangaren sauran jikinka ne. An gane wannan shine masul am. Masul khas shine annabi ya ce wanda ya taɓa al'auransa don motsa sha'awa. To wannan ko ya yi sha'awan ko bai yi ba, ko ya ji daɗi ko bai ji ba, shine karatun mai Ishimawi ko ya ce to wannan akwai alwala. Ina ta an gane. Amma kun ga ai mai Ishimawi shi cewa ya da tafin hannu, ya ce da cikin yaso, har ya ce idan ɗan akwai cindo. Mun san cindo? Eh? Eh, na san wasu sun sani, ina kallon wanda nake tunanin ba su sani ba. Abdulmalik ka sani ko? A to ai an gane irin ɗan ƙaramin yasa da wani zaka ga yasansa shida ko? A naka kawai wannan kamar ɗan kolo ne, bai kai cindo ba. Eh, amma dai cindo ne, amma dai bai girma ba. Ai shi ma mai Ishmawi ya ce in hassa idan yana motsi, akwai wanda nashi babba ne har yana motsi kamar wa'annan. To mai Ishmawi ya ce ko da da shi ne ta ciki ka taɓa za ka sake. Amma abin da nake so mu fahimta shine me? Shine in ka shafa ba don sha'awa ba ne. Ka damu, ai ɗan ba sha zan yi ba, ɗan kurɓa kawai na je ina jin. An fahimta ai? Saboda haka ina fatan mun gane wannan duka. To, in mutum ya yi irin wannan wankan, to yanzu mu dawo kan karatun. Shine ya ce in yayi alwala shikenan, in bai yi ba wankan ta yi. Sannan akwai wanda suka yi wani tawili, shi ma na je wani lokaci ana ta mun tambaya, wasu har buga waya suka yi, ban san ina aka yi. Kun san mutane sai su je su ji karatu nan ko su ga midiya nan, sai su yi ta damun mutane da waya. Wani suke tambaya, wai an ce wannan alwalan wai ba a yin sallah da ita ko baka taɓa al'aurarka ba. Wai hujjansu, wai ita wannan alwalan sunna ce, shi kuma alwalar da za ka yi sallah wajibi ne. To ya za ka yi aikin sunna ka yi aikin wajibi da shi? Ɗan Allah wannan ba tawili ba ne? Eh?
Wai akwai alwalan ma akwai farilla akwai sunna cikin alwala.
Alwalan da ka yi din.
Akwai farilla akwai sunna.
Kun gane inda suka kawo shubuhar? Wai yanzu wannan wanka kake yi, wankan ba wajibi ba ne? To wai alwalan da ka yi a ciki, tunda an ce za ka iya wankan ba tare da ka yi alwala ba, to yanzu alwalan sunna ce. To ya za ka yi alwalan sunna shi kenan kawai ka zo ka kuma yi mai aikin farilla da ita, don haka ba a sallah da wannan alwalan sai ka sake alwala. To wannan maganan gaskiya ba ta da asali. Wannan alwalan alwala ce cikakkiya kuma za ka yi sallah da ita. An gane ai? In kana son ka gane haka, idan ka yi alwala ta farilla, sai ka yi sallan sunna da ita, baka sake alwala ba sai farilla ta zo, za ka yi sallah da ita ko ba za ka yi ba? To don me za a ce kuma wannan alwalan ita sunna ce ba za ka yi farilla da ita ba? Akwai alwala da yawa ai, ga alwala ma da wannan sahabin yake yi ko, wanda Annabi ya ce ya ji kafansa a aljanna ko? Bilal ne ko? Yake cewa me kake? Yace duk sanda yayi tsarki sai yayi alwala. Akwai alwalan bacci, duka ba akwai alwala ba? To duka in ka yi alwala dai, as far as kana da alwala za ka yi sallarka, shine magana kawai. Babu wannan alwalan sunna ne, wannan alwalan farilla ce. An gane ai? To sai ya ce wa afdalu, amma abun da yafi lahu ga shi mai yin wanka, an ya tawadda'a, yayi alwala, ba da an yabda'a bi gasli ma bi farjihi aw jasadihi min al'aza, bayan ya fara wanke abin da ke al'aurarsa ko kuma jikinsa wanda yake na kazanta. Wato idan akwai maniyi ko fitsari ko menene, ya fara da tsarki, shine magana. Yanzu yana gaya mana yadda ake wankan ne, amma na nuna mana a aikace. Summa yatawadda'u, sannan sai yayi alwala. Mun ga yanzu ya fito da maganan ko? Zai fara da wanke aza, kazanta, shine yin tsarki. In ya wanke shine daga cibi zuwa kasa. Sai ce sai yayi alwala wudu'a salati, alwala irin alwalar sallah. Fa in sha'a, in ya so a cikin alwalar, gasala rijlaihi, ya wanke sawayensa, wato yi full alwala ya wanke kafa. Wa in sha'a, in ya so, akhara kuma, ya ƙyale wanke kafa sai ya gama alwala, sai ya gama wankan. An gane ai? Ila akiri guslihi, zuwa ƙarshen wankansa. To yanzu kun ga wannan ya ɗauki wani hukunci daban ko? Da za ka zo alwalar sallah, sai kai alwala sai ka bar ƙafa, sai can an jima ka zo ka wanke kafa, alwalan ta yi ko ba ta yi ba? Eh? Ta yi. Me dalili?
Ƙara wankan ka.
A'a, ba fa wanka ba. Kamar yanzu yadda muke ɗin nan, kawai sai ka je ka yi alwala. Kana cikin alwalan sai da ka zo wajen wanke kafa sai ka bari. Ko ka tashi ka sayo abu, ko kuma kai wani abu, ko ka tsaya kai magana da wani, ka dai ɓata lokaci, aka samu tazara, sai ka zo ka wanke kafanka. Alwalar ta yi ko ba ta yi ba?
Amma sauran kafafun sun bushe.
Zai mana wayo kaga da yake eh tsohon ɗalibi ne. Eh, ai an yi karatuttuka da shi. Kuna ganin shi nan wayo gare shi. Sai da muka sauke littattafai ni da shi muna karatu, ya sauke wannan littafi, ya sauke wannan, ya sauke wannan, farkon zuwa na garin nan. A ba za a manta ba. Ina ta gane. To kun ga ko a ƙawa'idi ka karanta za a ce alwalan ba ta yi ba, ko ba haka ba? Saboda sun ce daga ciki akwai walfauru da gaggautawa, akwai kuma rashin yankewa. Fauru ɗin nan kar ka yanke ko? Har ma malaman fikihu suka yi bayanin in mutum ya yi jinkirin da har wata gaba cikin gaɓuɓɓan da ya wanke ta bushe, to ba alwala. Ko? Shi yasa yi wannan tambayan. Da za ka fara alwala har sauran ƙafa, sai kuma ka tsaya har fuskanka wani gefe ya ɗan bushe, ko kuma hannunka har wani waje ana ganin nan kamar ruwa bai taɓa ba ya bushe, babu alwala. To amma yanzu kun ga wannan ibadar sai aka samu ana yin ta nau'i nau'i. Shine ko dai kai wankan ba ka yi alwala ba, amma ka yi alwalan ya fi. Wajen alwalan ko ka yi ta gaba ɗaya ka wanke kafa, ko kuma ka yi alwalan ka rage kafa sai ka gama. Ina ta gane, in ka gama wankan duka sai ka wanke kafanka. Kun ga duka yayi. Shi yasa ake cewa shi addini babu ra'ayi a ciki, tsari ake bi. Shi yasa Aliyu dan Abi Talib ya ce da addini ra'ayi ne, shi yana ganin za a shafa akan hufi da a shafa kasa, dan ƙasa ne ke taka kafa ƙasa, amma ya ga manzo Allah yana shafa saman kafa. Ina ta gane. To kun ga addini babu ra'ayi. In ba haka ba sai ka ce to ya yanzu za a ce can in ka rage wani waje ka samu yankewa ba alwala, nan kuma a ce za ka yanke sai ka gama wanka ka ƙarasa alwalar. Ina ta an gane. Allah shiryar da mu. Lokaci yayi ko? To sai ce summa yakmisu yadayhi fil ina'i, sannan ya sanya hannunsa cikin ƙwarya. Wa yarfa'uhuma, sannan ya ɗago su gaira qabidin bihima, ba tare da ya danke su haka ba. Wayan ka zuba hannunka a cikin ruwa ƙwaryan Ƙwaryan wankan ka, bokiti, yanzu bokiti muka sani ai ko? In ka sa hannu haka bayan ka yi alwala, ka za hannunka haka, to kar ka ɗebo ruwa haka ka damƙa ka zuba, a'a, in ka nutsar da hannunka haka sai ka fito da su haka, kar ka naɗe su. Kaga kenan sun yi ruwa amma ba su riƙe ruwan ba ko? To haka zaka in ka zo sai ya ce a qabidin bihi ma shay'an, ba tare da ka riko ka damƙe su ko da wani ruwa ko kaɗan ba. Fa yukhallilu bihi ma usulu shari rasihi, sai ka tsatsefe asalin gashin kanka duk da babu gashin. Wato in kai sa haka sai kai haka, sai kai haka. Kaga wannan da zaka yi, kaga zai jijjike nan hannun, zai ɗan jijjike shi haka, sannan hakan da ka yi zai ɗaɗɗaga gashi yadda in ka ɗebo ruwa ka zuba zai shiga cikin gashin. An fahimci wannan? Sai ya ce summa yakrifu bihimal ma ala rasihi salasa garafatin gasilan lahu bihinna. Sai ce sannan bayan ka sa ɗin nan, ka sa ka da haka, musamman mutumin da yake da soma, kun ga yanzu samari da yawa ba su son aski, to idan ya sa ya tatta da gashin haka, to sannan sai ya kamfato ruwa haka, ya ɗiba ruwa haka, sai ya zuba ya wanke. Shine ya ce salasa, so nawa? So uku. Idan ya haka so uku, sai mala ya ce wa taf'alu zalikal mar'atu, ita ma mace haka za ta yi, za ta fara sawa sai ta yi haka haka, ta ɗaɗɗago kisonta, duk irin kisan da ta yi sai ta ɗaɗɗago, ta ɗaɗɗago haka, sannan ta ɗebi ruwa ta zuba. An gane ai? To sai ya ce wata madgasu shara rasiha, ta cuccuɗa gashin kanta, wa alaisa alaiha hallu iqasiha, ba dole ba ne a kanta ta kunce kisonta. To kun ga yanzu an zo wajen wata maganar. Wannan ana magana ne wanka guda uku: akwai wankan janaba, akwai wankan haila, akwai wankan biki. To wankan janaba shi duka babu saɓani akan haka a wannan hukuncin, cewa ba sai ta saife kanta ba. Amma wajen wankan haila da nifasi, shi wannan akwai saɓani. Akwai malaman da suke ganin cewa ba za ta saife kanta ba, akwai malaman da suke ganin sai ta saife kanta. An gane ai? Amma abin da ya fi, a janaba babu saife kai, amma a haila da nifasi to sai ta saife kanta. Haka ya zo a hadisi sahihi, ta saife kanta kafin ta yi wankan haila ko ta yi wankan a biki. Amma janaba ba a tsefe kai. Wato duk abin da shari'a ya kawo zaka ga akwai hikima. Idan aka ce janaba za a tsefe kai, kun ga annabi ya zo ne ya sauƙaƙa ma al'umma hukunce-hukunce, to kaga za a saka ta cikin kunci. Amma shi haila fa, kaga sai wata, kuma daman ya kamata, bai kamata ma kisan ta ya wuce wata ba aiko ta canja wani. Kun ga akwai hikima ciki. An gane ai? Na ji malamai da yawa suna jayayya sosai akan wannan, su ce ba sai an yi kiso ba. Mun sha fatawan sai mu ji mata sun dawo mana da shi, to malam wane ya ce kaza, to malam wane ya ce kaza. Iyaka abin da za ka yi game da malamai, duk malamin da ya gaya maka sai ka saurare shi, sai ka saurari meye dalilin shi, sai ka ɗauki wanda yake da ingantaccen dalili, shi kenan kawai sai ka huta. To ina ga kar in ja mu da yawa ko? To yanzu mun tsaya ina? Wanke kai ko? Sai ya ce bari mu ƙarasa wankan. Summa ala shikil ai, summa yufidul ma ala shikkil ayman, sannan ya zuba ruwa a gefensa na dama. An gane ai? Summa ala shikkil aisar, sannan ya zuba a gefen hagu. Wa yatadallaku biyadihi bi isri sabbil ma'i, ya dinga cuccuɗawa a ƙarshen zuba ruwan. Wato iya ɗebo ruwa haka ya zuba a jikinsa, to ba zai sake ɗebowa ba sai ya cuccuɗa jikinsa da wannan na farko da ya ɗiba ya zuba. Mun fahimci abin da yake nufi? To ina ga sai mu tsaya nan, sati mai zuwa sai mu ƙarasa ba a wani satin, sai bayan sati 2 ko? Yawwa, wani bayan sati 2 sai mu ƙarasa babin. Sati mai zuwa karatu Riyadus Salihin ne.
Eh?
An yi gudu.
Eh?
An yi gudu wurin ga kuma na an ka dawo.
Eh, ai ba karatun zalla muke ba. Mun yi ne, baka ga muna yin abun a aikace ba. Ai annabi ya ce man yuridu Allahu bihi khairan yufaqihu fi din. Abinda ake so ka fahimta ka yi daidai. Karatu kuma ba kowa ne zai karanta ya gane fassara ya zama malami ba. An gane? Kuma irin wannan karatun ana ma mutane karatu ne su fahimci addini. Shi amfanin karatun masallaci mafi yawan amfaninsa abu biyu ne. Na ɗaya, zai sa ka waye cikin addini. Wani ba zai sa ka kwana da ke hancinka a addini ba. An gane? Yanda za ka yi wayo, ka iya kasuwa, ka iya kaza, ba za a daki hancinka a kasuwa ko a ofis ba. Ai ya kamata kuma addini kar a daki hancinka. Ko ba haka ba? To shi irin wannan karatu masallacin fa'idarsa kenan. Yasa za ka ga mutumin da yake zama irin wannan karatu yana sauraron malamai a birni, wallahi ya je ƙauyensu sai kaga an mai da shi malami. Ni mutanen da muka yi karatu da su shekara 20 da suka wuce a 313, wallahi wasu sun bar garin nan sun sha bugo mun waya su ce matsala kaza da aka yi magananta a lokacin nan muna kaza. Wasu ma masu jayayya ne, lokacin rikici muke da su ba su gamsu ba, sun dawo kuma masu wai suna fatawa a garinsu. Wani ya bugo ya ce shi kam ya gode, wallahi wai yanzu matsalar nan ta zo yanzu shi yake warware musu ita. To amfanin kuma ba wai ɗalibin ma ilimi ba ne, a irin wannan zaman sai ya fahimta. Abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, irin wannan karatun masallacin yakan yunkurar da mutum ya tafi neman ilimi, ya je gaban malamai ya zauna. Ina ta an gane, domin yanzu an tattauna wata matsala sai ka ji kai ma kana sha'awan ka zama mai ilimi. To ba zai yiwu ba kuma sai ka je gaban malami. To wannan sai ya ɗauke ka ka je ka ɗan fara karatun, kana yi, kana yi, kana yi, sai kaga in kana da nasibi sai kaga ka samu karatu. Ina ta an fahimta. Eh, amma babu laifin mun zo za mu maimaita shi a gurguje, amma dai ina ga mun fitar da duk abin da ya kamata mu fitar a ciki, domin ba na son abin da za a fitar na saɓani ko na ne ya rabu a cikin karatun. Da wani ya ji wani ɓangare ba lallai ne ya ji na wanda za a yi gaba ba. Allah ya sa mu dace. Abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana.
Ina da tambaya.
Na'am.
Tambaya ta ce akan wankan al'ada ko in ce haila.
Na'am.
A can waje na ji kana faɗan cewa sai an tsefe kai.
Eh.
Ok, duk lokacin da wannan sai an tsefe kai.
Eh.
Sannan a yi wankan gaba ɗaya wanke ka.
Eh.
Ko ina ya ji ruwa.
Eh.
Alhamdulillah.
Amma na ce maka malamai suna saɓani a kai, amma dai ni na fi gamsuwa da fatawar da ta ce a sefe. Amma akwai malaman da suke inkari. Ai kun ga ko wankan gawa ana sefe kan mace. Ko ba haka ba? Kuma an faɗi ma irin kison da ake mata, ƙwaya uku ake mata. Don haka bin sunna annabi shine kawai za ka yi ka yi ibada daidai. Ana sefewa in duk zan da za ta yi wanka ta sefe. Allah ya samu dace. Na malam. Amin amin.
Shi wankan juma'a da irin suna da sauransu.
Eh.
Shi kuma akwai bambanci da wankan
Kun ji tambayansa? Wankan idi da zuwa masallacin idi ko wankan juma'a yana da bambanci da wayannan wankan? Bai da bambanci, niyya ne ke bambanta su. Shi wankan wayancan duk da na juma'a ma malamai sun yi saɓani, akwai wanda suke ganin wajibi ne, akwai wanda suke ganin kawai sunna ce mai ƙarfi. An gane? Wankan idi sunna ce, don haka mutum zai yi niyyan irin wannan niyyan wannan wankan na wannan sunnar, amma kuma wankan iri ɗaya ne. Eh.
Kuma ba za su sai kowa su.
A ba su sefewa. Eh. Wankan juma'a wai mace za ta yi wankan juma'a in masu zuwa juma'a ne. Ko kuma me?
Za ta malam, kamar wankan jima'an nan.
Na'am.
Mutum yana iya tun sahe in ya bar gida ko sai lokacin jima'a za.
Kun ji wannan tambayan? Wai mutum zai iya yi da safe ko sai lokacin tafiya juma'a? Wato bana son kar a yi ta wani labarin wani malami. Wai malamin su zai tafiya sai ya naɗa shi, ashe babu karatu. Eh, duk abin da aka tambaya sai ce fihi khilafun, akwai saɓani. Eh, sai a ce fatawa kaza sai ya ce akwai saɓani, fatawa kaza sai a ce akwai saɓani. To ba na son yawaita cewa saɓani kara zuwa. An fahimta? Wai sai aka ce mishi, wai Allah nawa ne? Yace malamai sun yi saɓani a kai.
To sai asiri ya tono. Ina ta gane, kaga bai san qul huwallahu ahad ba kenan. To wannan matsala ita kanta tana da saɓani. Saɓanin kuma ya taso ne akan shin ana yin wankan saboda sallar ne ko ana yin wankan saboda ranan ne? Shine jajawo saɓanin. Saboda hadisin abin da yake wanda ya wanka yawmal juma'a, ranan juma'a, sannan ya tafi masallaci. To ce ya tafi masallaci, to shin don wankan yayi kenan, don sallah ya tafi yayi? A yawmal juma'a, a don ranan yayi, wato lafazin kun ji inda sabanin yake. Don haka wanda suka ɗauka za ka yi wankan ne don ranan juma'a, to kenan inda za ka yi da safe ka tafi ofis wankan ta yi, kawai lokacin sallah sai ka wuce. So da ka yi wanka ne saboda sunna ne ka yi wanka ranar juma'a. An gane ai? Wanda suka ɗauka don sallar juma'an ake wankan, to kenan ba za ka yi wankan ba sai sanda za ka tafi sallar juma'a. Ina wata an gane. Idan kuma ka ɗauka duka ne, to kenan in ka yi wankan za ka maintaining wankan kenan har lokacin sallah. Ina ta gane. To wanne ya fi zama daidai? Mafi ƙarfi shine ana yi ne ran juma'an amma masallar juma'a. An gane ai, sauran ranaku ai ba a ce kai wankan ba. To kenan tunda sauran ranakun ba a ce ba, to masallan kenan ake yi. To tunda masallan ake yi, an fi son lokacin da zaka je masallaci ne kai wankan. Ina ta gane. To amma idan ya zamana kana da yanayi na watakila lokacin da sallar juma'an za ta yi ba za ka samu dama ba, to sai kai da safe da niyya in ka samu dama za ka yi kafin ka tafi, in baka samu dama ba shikenan, to sai ka yi da safe. Ina fata an gane. Wallahu alam.
Ba amma malam, wai ma'aikacin gwamnati shi iya wanka na wannan rana ofis kuma daga can zai ce masallaci.
Eh. Eh. Eh.
Wani wurin
To ba akwai wani wajen wanka a ofis ba? Ba ko ina ba. To wanda ya san ba zai samu wajen wanka ba sai ya kafin ya tafi ofis, wanda ya san yana da wajen wanka a ofis sai ya bari lokacin da zai tafi juma'a sai ya yi wanka. Saboda ai abin da yasa an fi danganta abin da sallah, a cikin hadisin ya ce wanda ya yi wanka ranar juma'a ko ya tafi masallaci kaza da kaza, a sa'an farko ya yi sana da ladan sadakar rakumi, sa'a na biyu ladan sadakar saniya. To kaga duk dai yana nuna bai kamar sallar. To kuma ya ce wanda ya yi alwala kuma ta yi, to kaga kenan ana maganan sallar ne. Daga ya fi kyau lokacin da mutum zai je ya yi shi ya fi zama daidai. Eh, amma don kar a ce bai yi wankan ba kuma gaba ɗaya, to in babu inda zai wanka a ofis sai da safe sai ya wuce ofis. In bai da hali ba yadda za a iya samu inda zai wankan ya je.
Ya yi wanka ya arwala.
Eh.
Ya yi wanka ya arwala.
Eh, amma in ya je kuma alwala ta warware sai ya alwala. A ba dole ba ne, akwai masu riƙe alwala ai. Eh?
Amma shi wankan in dai ka yi shi da safe har zuwa juma'a, wankan ka daina.
Shi ne maganan da ake yi, shi ne saɓanin da ake magana. Eh. Abin da muke cewa ba, in kai da safe zuwa juma'a wankan ta yi, amma da za ka yi lokacin da za a je juma'a shi ya fi daraja. An gane ai? Saboda an fi karkatar da maganan wankan akan sallah ne. Su wanda suka ce duk lokacin da ka yi shi ana yi ne saboda ranan, saboda lafazin hadisin, sun yi amfani da zahirin hadisin manikta sala yawmal juma'a. Don haka suka ce saboda ranan ake yi. Ina ta gane. Wallahu alam. Allah ya samu dace. Wannan abin da yasa kuke ganin yawan saɓani matsala ce ta fikihu. Kun ga muna karatun Riyadu Salim ba a cika samun wannan matsalar ba ai. Amma dama matsala ita ta fikihu to tana da saɓani da yawa, amma galibi in ka ga saɓanin to kakan bi wanne ya fi ƙarfin hujja sai ka ɗauki dalilinsa. Kuma irin wannan saɓanin ba wata matsala ba ce ba, ta faru a magabata.
An gane, na sha ba ku misalin hadisin Banu Quraiza ko? Da annabi ya ce kar ku yi sallar la'asar sai a Banu Quraiza. To, da la'asar ta musu a hanya, ai kaga sun yi saɓani, kaga ai matsala ce ta fikihu, kaga kowa da yanda ya fahimci maganar manzon Allah ne a wajen yayi hukunci da yanda ya fahimta. Wayannan sun fahimci cewa annabi ya hana su yin sallan a ko ina sai a Banu Quraiza. Da haka ko da sallan za ta wuce sai sun je can za su yi ta. Wayannan kuma suka fahimci a'a, yana nufin su yi sauri ne kar sallar la'asar ta musu a hanya, ta musu a can, shine kar ku yi sallah sai a Banu Quraiza. Da haka tunda mun yi sauri amma mun gaza ta yi, to ba za mu batta ta wuce ba sai mu yi a nan. Wasu suka yi sallah, wasu suka ki yin sallah. Sai da suka je can, da suka dawo suka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, bai kuskurantar da kowanne ɗaya daga ciki ba. To shi yasa lafazin hadisan ne a nan ne wanda suka yi karatun usulul fiqh suke istinbadin hukunci a cikin ayoyi da hadisai. Wannan sai ya fahimci a cikin hadisin nan za a iya samun hukuncin kaza kaza saboda lafazi kaza, saboda kalma kaza, don su masu usulul fiqh suna lura da mai lafazin da ya fita ne a bakin mutum. Haka ko aya suka karanta ko hadisi suka karanta, asalin lafazin suke duba su dubi mai ma'anansa. Ina ta an gane, shine zaka ga yan boko suke karantawa, lauyoyi sai su ce maka jurisprudence, shine usulul fiqh. Wani ka tara karatun shi duk na lauya bai wuce usulul fiqh wannan alwarkan na Juwaini ba, amma zaka ga ya shake wuya yana aka ce kai shege ne baristan nan ya san jurisprudence. Usulul fiqh ne shi mai usulul fiqh kalma to kalma yake bin magananka. Shi yasa kaga lauyoyi suke wahal da mutane. Duk maganan da kai to haka malaman suke, in ya zo ya karanta hadisi to kalmomin hadisin ɗaya bayan ɗaya yake bi, sai ya gano a wannan kalman to ga abin da take nufi, a wannan tana ɗaukan ma'ana uku, tana ɗaukan ma'ana huɗu, wannan kalman tana da ma'ana zai iya ɗaukan biyar, to yanzu a nan wacce ake nufi a cikin biyar ɗin? Sai ya nemo ƙarina, wasu dalilai da za su ƙarfafa shi akan cewa wannan ake nufi a nan ba sauran ba. So karatu ne dai kawai sai an yi shi gaskiya. Allah ya ba mu dacewa. Fa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya yaye mana wahalhalin da ake ciki. Allah ya kawo mana sauƙi. Ɗazu na ga wani clip, kullum na zo nakan ce na ga clip guda ɗaya ko? Wancan satin na ce labarin ƙara mai, amma gashi ya tabbata an ƙara ba? To kuma ɗazu na ga wani an ce za ba tenant ba, landlord za su bara biyan kuɗi ma gidansu ko? Ban san ko wasu sun gani ba a Lagos amma. To kai da gidanka har an buga koi commercial ko? Dole ka biya haraji. Ka gani? Eh, a gidanka.
Kaga yan kasuwa Yan kasuwa ke.
Eh? Eh, dole ka biya haraji. Ɗazu na gani har ya ba da misali wai in kana da wai za ka biya menene menene percent. Ku saurara jama'a. Ku saurara jama'a.
Yana biya haraji.
Eh. To gidanka dai yanzu sai ka biya haraji amma a Lagos fa. Eh, na gani. Eh, wai ana hanya kenan. Shi yasa nake cewa sai mun yi ta addu'a. Masifa ce kan masifa, masifa kan masifa. Yawa, in kana tunanin za ta wuce ma to ka dage ka bi Allah. Yanzu ba abin da ya rage mana, barin gaya muku. Wallahi sai ka tsare imaninka, in ka samu abincin halal ka ci, to duk wata ƙarya mutane su daina ta. Dama abin da yake wahal da mu a Najeriya rayuwar ƙarya. Kowa yana rayuwa ba daidai da shi ba. Kowa yana rayuwar ƙarya. To yanzu dole tana sa dai mutum zai dawo daidai da rayuwar shi. In ka samu ka ci halal, ka tsaya ka tsare addininka, ka haɗu da Allah lafiya kawai shine. Allah ya ba mu dacewa. Ai su daman dole su yi kuka don ba za su samu kwanciyar hankali ba. Kun ji me ya ce? Wai masu cin haram ɗin ma kuka ya ce. Nace su kan dole su yi kuka daman ai. Za ka iya cin halal ka baka yi kuka ba, mutum ya ci haram ya fi ka cin samun kuɗin kuma ya fi ka kuka. So da Allah ba zai ba shi kwanciyar hankali ba. Eh, in ka nemi halal ɗin Allah ya sa albarka sai ka ga matsalolin Allah ya ɗauke maka su. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Muna roƙon Allah da sunayensa da siffofinsa Allah ya kawo mana sauƙi.
La hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna zalimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.